To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Wannan mutum da kuke gani, wato mun daɗe muna neman sa kusan shekaru 5 kenan da wata 11 da kuma kwanaki 5 aka kai ana neman sa kafin a kai ga nasarar kama shi. Akwai kisan kai da ake zargin yayi, wanda kuma ya kashe magidanci sannan ya gudu. Da ya bar jihar Kano ya je wurare da yawa, har ƙasar waje ma mun ji labari, muna ta bibiya ya je, wanda tsawon wannan kwanaki kusan kwanaki 2000 da kwana 160 a kai ga nasarar kamo shi. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, shi ya ba da umarnin duk inda yake a faɗin duniyan nan a tabbatar da an yi bibiya an cafko shi, wanda kuma aka kai ga nasarar kamo shi. Ga shi da bakinsa za ku ji me ya aikata. Menene sunanka da ƙarfi?
Magaji Yallo.
Na?
Magaji Yallo.
Da ƙarfi mana.
Magaji Yallo.
Shekarunka nawa?
Zan kai 38.
A ina kake da zama?
Ina da zama a cikin garin Kunya.
To, shekarar 2018, ranar 10 ga watan 8, akwai korafi da aka shigar akan abin da ake zargin kayi.
Amma yanzu a rafin
Me ka aikata?
Rikici ne haɗa mu da Gausin, Allah ya ji kansa, na muka haɗu da a Wailare na ya tare ni, mun haɗu da shi da gatarinsa da makaminsa, domin ni a lokacin ni da Nasiru muke tare, kuma ba ni da makami ni a lokacin nan. To Allah cikin hikimarsa ya zare makami, duk abin da ya faru da ya zare makami an yi kundumin ice haka, na ɗan ɗauko ice domin in kwaci kaina. To da na doke shi da isan sai ya faɗi, sai na ɗauke gatarinsa, tunda ya saran gatarin ya kai kamar sau kusan bakwai A jikina.
a jikin naka? A ina da ina?
Eh, idan ka duba jikina za a ga tababbuna.
Ina jin ka.
Yau eh, ya saran gatarin ya kai kamar sau bakwai a jikina. To Allah cikin hikimarsa garin kwaci kaina na doke shi ya faɗi. Da ya faɗi shine na ɗauki gatarin nashi, na sassare shi da gatarin nashi, na sassare shi da gatarin nashi.
Ina jin ka.
Na sassare shi da gatarin nasa, to shine Allah ya masa rasuwa ba.
A ina da ina ka sare shi?
Na sare shi a ƙafafuwa ne ba.
Na?
Na sare shi a ƙafafuwa ne.
A kafarsa da ina kuma?
A agara kenan ba, sai kuma dukan shi da ne da isan aka ba.
Aka?
Eh.
To me ya same shi?
Ƙarshe kwanansa ya ƙare.
To a kai kuma ya kai daga nan?
Daga nan ni sai na gudu. Na bar gari ba.
Ina da ina ka je?
Na je Abuja, daga Abuja na huce ƙasar Lafiya. Daga ƙasar Lafiya na tafi Kalaba, Cross River ba. Don ina jin shekara ta 1 da wajen wata kusan 6 a Cross River.
Sai ina?
Abin da ya faru kenan.
To me yasa ka tafi can? Me yasa ka tafi can?
Na dawo na zauna a jihar Jigawa ba.
Me yasa ka tafi can Cross River din?
Ina gudun sabanin, ina gudun hukuma ne.
Ban gane kana gudun hukuma ba.
Na tsere ba.
To kun ji dai abin da yake faɗa wannan mutum a bayanan da muka tattara, gashi dai kun ji abubuwan da yake faɗa san ransa. Amma magana ta gaskiya shine wannan wanda suka kashe magidanci, ko in ce kashe shi, ba komai ba ne ya haɗa su ba, kuɗi ne yake bin su na babur naira 270,000, wanda kuma sun kira shi da niyyar ya karɓi kuɗinsa, akai ga an masa wannan aika aika yi amfani da waɗannan gatari wanda ya sassara shi, wanda bayan ya sara shi da ya ga an gane cewa shi ne saboda kiraye-kirayen da ya masa, wanda kuma tun daga nan ya bar ƙauyen, shine jihohi da dama. A rahotannin da muka samu, shaidu da bayanan da muka tattara, har ƙasar Nijar ma ya je. Yanzu haka da yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Salman Dogo Garba ya ba da umarni an ajiye shi a babban sashen binciken manyan laifuka ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala, don ma in ce kawai an kammala, za a gurfanar da shi a gaban kotu. Duk da yake cewa bai yi wata wata ba, ya tabbatar da cewa kisan kan shi yayi, amma kuma sauran bayanan da ya ɓoye, mun riga mun tara duk bayanai, duk shaidu, duka za mu gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. To ga ɗaya daga cikin ɗan uwan wannan marigayi wanda kuma za ku ji daga a bakin shi. A taƙaice, ya kuka ji da kuka ga an kai ga nasarar kama wannan mutum?
Alhamdulillah, mun ji daɗi sosai, mun nuna farin ciki da irin gudunmawar da hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta nuna mana.
Mun ji daɗi kuma muna wa Allah godiya sakamakon mun daɗe muna neman shi wannan mutum. To cikin ikon Allah hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta kamo mana shi.
To a taƙaice
Allah godiya kuma muna wa hukumar 'yan sanda.
Me ya kai su ga yin wannan aika aika, ko in ce me ya kai su ga yin wannan aika aika?
Kiransu aka yi za a ba shi ɗan uwanmu kuɗinsa da yake bi na mashin, suka haɗa kai suka sassara ma agara, suka sara ma kai, suka faffasa ma kai.
Shi wannan ka san shi ne?
Shi wannan shine ɗan garinmu wanda ake kira Magajiyar Lo, dama can tsofan ɗan daba ne.
A garin naku?
Eh, ya daɗe yana aikata irin wannan, dan ya yi wa mutane ba adadi raunuka a cikin Eh, gaskiya mun ji daɗi sosai, sai dai mu ce Allah ya saka.
To ya ka ga yadda 'yan sanda suka gudanar da Da zarar an kammala bincike gashi za a gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.